أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau Akademiya a markadin Imam Kazim alaihi salam, yau ne 25 ga Rajab, kuma ya yi daidai da ranar shahadarsa. To kuma mu ma dama ainihin ranar shahadar Imam Kazim ce muka zaɓa a matsayin ranar tunawa da shahidanmu, wato bikin da muke yi, ko kuma in ce taron da muke yi, in an fahimci biki a matsayin murna. Taron da muke yi muna yi ne na jajen shahadar Imam Al-Kazim Musa bin Ja'far alaihi salam. A lokaci guda kuma mukan ɗauki wannan dama mutuna da shahidanmu. Wannan ya faru ne a daidai wani lokacin da muka taɓa ranar shuhada, sai ya dace da 25 ga watan Rajab, sai ya zama daidai kuma lokacin shahadan Imam Kazim, sai ya zama kuma tun daga nan muka bar shi akan cewa ranar shahadan Imam Kazim ita ce za ta zama ranar tunawa da shahidanmu. To amma muka riƙa neman ƙarshen mako, imma Asabar ko Lahadi, don ya sauƙin zuwan mutane daga sassa daban-daban. Saboda ka da'iman mukan yi taron ne ba duk ranar da 25 ga watan Rajab ta faɗo ba, muna la'akari da Asabar ɗin da ta fi kusa da daidai wannan lokaci. To ko da yake a Kazimiya yau ne 25, amma mu a nan lissafin ya bambanta. A wasu wurare 26, a nan kuma mu lalle 27. To kuma 27 na da wata rana ce mai muhimmanci har wala yau, domin ta dace da yawmil mab'ath, ranar aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin manzo. To wannan ya sa ainihin wannan taro namu, ko da yake muna da nufin mun yi shi ne da nufin jaje na shahadar Imam Musa bin Ja'far al-Kazim alaihi salam, kuma da tunawa da shahidanmu, amma kuma tun da kwanan watan ya zama daidai da yawmul mab'ath, sai zama har wala yau yawmul mab'ath ce. Kaga duka kenan muna yin duka biyu. Don jiya ma da daddare mun zauna hasatan a matsayin bikin Lailatul Mab'ath. Saboda haka zance na zai zama dangane da shahadan Imam Kazim ne da kuma tuna shuhada ɗinmu. A baya na san mun ɗauki ɗan dogon lokaci akan ta magana dangane da shahadan Imam Kazim, don shi ma akan tuna da shi kamar yadda ake tuna sauran shahidai na cikin ana a'immata Ahlul Bait, wanda ainihin ma akwai littattafai da suka zo da unwanin maktal, kamar maktal Amirul Mu'minina da maktal Imam Hussein da sauransu. To akwai maktal Imam Kazim har shi ma akan karanta, akan sauran nan a karanta abin da ya faru da Imam Kazim.
Kamar yadda akan tuna da shahadan sauran shahidai. To a gurguje zan tunatar da mu dangane da shahadar Imam Kazim alaihi salam. Imam Musa bin Ja'far, Imam Musa al-Kazim shine dan Imam Ja'far as-Sadiq, dan Imam Baqir, dan Imam Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin, dan Imam Hussein Sayyid Shuhada, dan Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, dan Sayyida Fatima az-Zahra. Shine kenan limami na bakwai a cikin jerin limaman al'umman nan, wanda yanzu wasu ɓangaren da ba su ɗauki al'umman tasu ba ce sukan ce al'umman limaman Shi'a. To limaman al'umman musulmi ne, in dai har mutum yana son ya iltizami da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An haife shi a Abuwa. Na taɓa faɗin Abuwa ɗin nan, naga an rubuta man Abuwa da ba a ƙarshe, to ba ba a ƙarshe, Abuwa hamza ne a ƙarshe. Wato da ainihin malam Bahaushe ne ma zai magana sai ce Abuwa'u, kamar yadda zai kan ce Hawwa'u da Asma'u. To da yake ba Hausa muke ba, Larabci muke, Abuwa ne. In kana sa kana isa glottal stop a ƙarshe a matsayin hamza, ko kuma ka Abuwa kawai ka sa a a ƙarshe, amma ba Abuwa ba ba ne. Wani gari ne tsakanin Makka da Madina. An ce a shekara ta 128 kenan bayan hijiran Annabi. Garin na kusan rabi da rabi ne tsakanin Makka da Madina, kuma a daidai nan ne mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi Aminatu alaiha salam ainihin ta za mu iya cewa ta yi wafati, kuma a nan aka sa kabarinta. Saboda haka kabarinta yana nan a wannan gari na Abuwa. To kuma akan hanyar Imam Ja'far Sadiq na komawa gida bayan haji, sai ya zama a daidai wannan aka haifi wannan jariri mai albarka. Mahaifiyarsa sunanta Hamida, ana mata kinaya da Lu'lu'a, ainihin daga ƙasar Andalus take. Ana cewa ainihin ita daga cikin ƙabilar nan ne da ake ce ma Barbar. Mai yiwa ban sani ba ko Barbar ne mutanen suke cewa bare bari, amma dai ba bare wurin Borno ba, Barbar ɗin Afirka ta Arewa. Ta yi ma na Bornon asalinsu daga can ne, ban sani ba, amma dai Barbar sunan ƙabila ɗin. Saboda haka tana da launi baki, ana ce ita ba Andalusiya ce asalan, ko kuma tana daga asalinta daga abin nan, daga Afirka ta Arewa kenan, da ƙasan Barbar. To kuma ai asalan shi Imam Ja'far Sadiq ya siye ta ne a matsayin baiwa, ya baiwa ɗansa wanda ya aure ta ta zama matarsa, ba a matsayin baiwa ba. Ita ta haifi Imam Kazim, kuma Imam Kazim ya rayu tare da babansa tsawon shekara 20. Kafin nan na magana dangane da ita Sayyida Hamida, shi Imam Ja'far Sadiq ya ba ta tarbiyyar musamman na addini. An san dai Imam Ja'far Sadiq shine imamul fuqaha, hatta faqihan sauran mazhabobi duk suna da sila da yin karatu a wurinsa, ko kai tsaye ko ta wasuɗa. Domin Abu Hanifa almajirin Imam Ja'far Sadiq ne, shine yake faɗin maganan nan da shahararriya cewa laular sanatani la halaka Nu'man, da banin shekara 2 ba da Nu'man ya halaka, shine Abu Hanifa. Kuma Abu Hanifa shine malamin Maliku, har wala yau Malik ma kai tsaye yayi karatu wajen Imam Ja'far Sadiq, ya kuma yi da wasuɗan Abu Hanifa. Shi kuma Shafi'i almajirin Maliku ne, Ahmad bin Hanbali kuma almajirin Shafi'i. Kaga Ahmad bin Hanbal limamin Hanbalawa almajirin Shafi'i ne, limamin Shafi'awa.
Shi kuma Shafi'i limamin Shafi'awa, almajirin Maliku ne limamin Malikawa. Shi kuma Maliku limamin Malikawa, almajirin Abu Hanifa ne limamin Hanafawa. Shi kuma Abu Hanifa limamin Hanafawa, almajirin Imamu Ja'far Sadiq ne. To in ka so ka ce masa limamin Ja'farawa. To shi sayyidul fuqaha, wanda daga gare shi duk fiqhu ya gangaro, ya ba Sayyida Hamida uwar Imam Kazim koyarwar musamman don ta ɗauki ɗawainiyan koyar da mata, saboda haka ita kanta faqihiya ce, ita mahaifiyar Imam Kazim. Sannan kuma shi Imam Kazim ya girma tare da babansa shekara 20 cur, saboda haka ya sami kyakkyawan tarbiyya, bugu da ƙari kuma bayan wafatin babansa sakamakon shahada an sa masa guba, sai ya zama shine ya yi limanci. To limancinsa ya shiga tashi, al'umma suna dafifi zuwa gare shi. Sai ya zama wani lokaci halifan Abbasawa wanda ake ce mashi Harun, sukan ce masa wai Rashid, wai Rashid. To shi wannan Haruna ɗin da ake ce ma wai Rashid, lokacin da ya je Madina ya ga irin dafifin da ake yi ya zuwa gidan Imam Kazim, abin ya tada masa hankali. Saboda haka bai wata wata bai sa aka kama Imam Kazim. A lokacin da aka kama Imam Kazim yana sallah a daidai kabarin kakansa. Dogarawa suka zo suka cafke shi, ba su bashi ya sallama sallama, sun yanke sallan ne suka ɗauke shi na cikin yi. Don haka ne ma aka ce Imam Kazim ya yi ta kuka, ba kukan kama shi ba, kukan an hana shi ya kammala sallarsa. Don yaudara sai suka sa ainihin aka wa'insu matafiya bayan kama shi an tsare shi, sai aka shirya da wa'insu matafiya sai suka yi hanyar Baghdad, sai aka ɗauka an kai shi Baghdad ne, har wasu masoyansu suka fara kama hanyar Baghdad. Bayan nan sai suka sa cikin dare aka fita, sai aka yi nufi da shi Basra, aka ba gwamnan Basra riƙonsa. Na san na yi wannan bayani a shekarun baya, saboda haka yanzu zan yi a gurguje ne. Gwamnan Basra da ya tsare shi bayan an umarce shi da ya gallaza masa, kuma ya fara gallaza masa ɗin daidai gwargwado. To amma sai ya fahimci wani abu guda, shi wannan bawan Allah ba shi da wani aiki banda ibada a tsare, kuma ya saci jin addu'o'insa, sai ga addu'an nan yana yi ne ga kansa da sauran muminai. Bai taɓa jin ko da dai da rana ɗaya ya ce Allah kai wa Harun kaza mummuna ba, sai ji ainihin kawai yana ta addu'a ne na neman gafara ga muminai da abin da zai zama maslaha ga al'ummar musulmi. To sai abin ya bashi mamaki cewa to wannan menene yasa aka umurce ni da in tsere shi in gallaza masa haka? Saboda haka sai ya zama ya sassauta abin da aka ce a yi masa, ya zama kamar yana zaune ne kawai ba a gallaza masa. Labari ya je ma Harun a Baghdad, ya aika a koma da shi Baghdad. Haka nan Imam aka canza masa masu tsare shi daga wannan zuwa wannan, daga gwamnan Basra wanda yake dan uwan Harun ne zuwa wani wazirinsa Fadal ɗin ma guda biyu ne, da Fadal bin Rabi'a da Fadal bin Sahal, da haka ne a canza shi zuwa wannan zuwa wannan, har dai ya zuwa ainihin ƙarshe aka miƙa shi ga wani Bayahude mai tsaron kurkuku wanda ake ce ma Sindi bin Shahik, wanda yake mai tsananin adawa ga Amirul Mu'minin da Ahlul Bait. To shi kam shi ya dinga gallaza masa, gallazawa ya gallazawa, har ta kai ma shi Imam Kazim ya roƙi Allah ya fitar da shi daga kurkukun Harun.
Wanda aka ce shi Harun ya yi mafarki da wani bahabashe ɗauke da mashi ya nufo shi, yana cewa in baka saki Imam Kazim ba zan wurga maka wannan mashi. Ya tashi firgigi ya umarni da a saki Imam Kazim, amma ya lizumta masa ba zai bar Bagadaza ba. Saboda haka ya sa masa muraƙaba, ba ƙaramar muraƙaba ba a nan Bagadaza. Har ma dai bayan wani lokaci dai ya sami jur'a na sake kama shi, ya sake tsare shi. To a wannan karon ne fa ainihin ya ba da umarni da cewa a ba shi guba ne. Ya ba shi wannan Sindi bin Shahik guban da ya sa masa a dabinon da zai yi buɗe baki, alhali ya yi azumi. To lokacin shi Sindi ya kawo masa dabino, ya ce ga waɗannan ruɗab ne masu kyau, ainihin amirul mu'mini ne ya keɓance ka da su, yana nufin amirul fasiki na ɗinsu, ya keɓance ka da wannan ruɗab mai kyan gaske. Sai ya ga sha mamaki, sai ga Imam Kazim ya ɗauka ya ci guda. To yana kallon sa ta taga, sai ya sake ɗaukar na biyu ya ci, ya sake ɗaukar na uku ya ci, lokacin buɗe baki kenan. Sai ya ce masa, sai ga ya bar ya daina ci, sai ya ce masa to ƙara mana. Sai ya ce ai wa'annan ma ukun da nake buƙatar ka tabiya. To nan da nan ko guba ya shiga saban Imam har ya zuwa lokacin da ajali ya zo. To kafin nan akwai wani abin da na tsallake wanda yana da kyau in faɗa. Shine ainihin akwai wanda daga cikin mabiya Imam Kazim da ya nemi ta hanyar wani mai tsaron kurkuku ɗin ya iya shigar da shi don ya ga Imam. To sai ya masa hanya ya shigo, wato kamar irin yadda ma'aikaci kan shiga da wani ba a matsayin ba da unwanin mai ziyara ba. To ya ga ɗakin da aka sanya Imam, ɗaki ne ƙuntatacce mai duhu, kuma an haƙa kabari a ɗakin da yake kwanci, wato kamar yana zaune ne ga kabari kusa da shi. To sai shi wannan mabiyi nasa ya shiga kuka. Sai Imam ya ce masa kukan mene kake? Ya ce ainihin wannan hali da na ganka a ciki. Ya ce baka san mumini sharri ba ya samunsa ba, duk abin da ya samu mumini alkhairi, sharri ba ya samu mu. To sai ce ya Imam, yaushe ne za mu ganka? Matal faraj, yaushe ne wannan abu zai kawo ƙarshe? Yaushe za mu ganka? Ma'ana a waje kenan ka fito lafiya lau. Ya ce ranar Juma'a mai zuwa. To sai shi wannan almajirin Imam ɗin ya fito da murna, ya zo ya gaya ma mabiya cewa alhamdulillahi ƙarshe ya kawo, faraj zai samu ranar Juma'a mai zuwa, a shirya Imam zai fito. To korannan duk suka yi shirye-shirye, suka sa fararen kayayyaki, suka burbura tararruka da tunanin ranar za su ga Imam. Suna tsaye suna sauraron a ga an fito da Imam, sai suka ga an fito da gawa, ana cewa wannan shine imamun Rafida. Shi Sindi shi haka yana tallatawa, yana wannan shine imamun Rafida, ana kewa shi ga limaman Rafidawa nan. To aka ce suka fa gane me yake, me wannan yake nufi ne. Wani ce aji abinci kawai wane ne wannan? Aka duba aka ga ashe Imam Kazim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka nan ma ainihin suka ba hammata iska, aka tsakanin dogarawa da mabiya Imam, mabiyansu suka ƙwace Imam ɗin hannunsu, suka ƙwace gawansu. Aka ce akwai wani likita masihi wanda ya duba gawan, ya ce shi wannan mutumin ba shi da magada ne, ba da dangi ne. Aka ce ai wannan shine shugaban Hashimawa, ce a gama danginsa su zo su nemi haƙƙinsu mana, domin guba aka ba shi. Jikinsa ya riƙa cancanza launi ne, daga fatsi zuwa ja zuwa kore.
Wato fatan jikin sai da ta koma koriya. Shi guba aka bashi, an kashe shi ne da guba. Sannan wa'annan al'umman su suka so mutanen su suka je suka yi masa wanka, suka sa masa likafani. Amma kamar yadda aka sani, duk wani ma'asumi, to wani ma'asumi ne ke jibintan yin masa wanka da sa masa likafani. Don haka ne ma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi amirul mu'minin ne ya masa wanka ya sa masa likafani. Shi kuma amirul mu'minin Imam Hassan ya masa, shi kuma Hassan Imam Hussein ya masa, shi kuma Imam Hussein Imam Zainul Abidin ne masa, wa haka. Don haka shi ma Imam Kazim ɗansa Ali bin Musa Rida shi ne ya masa. Sai dai su a zahirin abin da suka gani sun ga suna ƙoƙarin su wanke shi, amma sun kasa ɗaga shi, kuma sun kasa juya shi, amma sai suna ganin yana juyuwa kuma yana wankuwa. Ashe shi Ali bin Musa Rida daga Madina ya je can ya masa wanka din. Kuma sun gan shi amma ba su san shi ba. Har wani yake cewa, bawan Allah kai ne wani? Sai ce Allahu akbar, limamin ka ne baka san shi ba. Daga baya ne ta bayyana masa ashe Imam Rida ne ya zo daga Madina a tafiyan naɗa ƙasa, shine ya jibinci lamarin yin masa wanka da sa masa likkafani. Sannan aka yi masa kabari a nan Baghdad, a unguwan da aka riƙa kira da sunansa Kazimiya, wanda yanzu akwai nan ne markadinsa da kuma jikansa Imam Jawad, domin shi ɗansa Ali bin Musa Rida kabarinsa na Mashhad. Saboda haka su biyun na ake ce masu Kazimiyawa guda biyu, Kazimiyai ko Kazimiya, su ne suke kwance a Kazimiya. To wannan labari kenan a gurguje na shahadan Imam Al-Kazim. Kuma darasin da yake koyar da mu shine shahidi laifinsa guda ne, ya ce Ubangiji na Allah, shine kawai. Shahidi in mutum ya tsaya kyam a tafarkin Allah, to lalle ya riga ya ma azzalumai laifi. Me yasa Harun ya damu da al'amarin Imam? Wai don mene al'umma suka yi yawa wajen zuwa wajen Imam Kazim? Hatta shi da yake sarkin musulmi na duk duniyan nan ya tafi Madina, amma mutane ba dafifi suka yi suka ce ai ga sarkin musulmi ya zo ba, suna dafifi ne zuwa gidan Imam. To wannan yasa yake ganin hadari ne shi wannan Imam Kazim ga mulkinsa, ko dai ya kawar da shi ne ko watan wata rana mulkin ya koma nasa. Shine haka nan ya fara tunanin ta kowane hali sai ya kashe shi. A bayan ne dan bayani a bara kenan ta yadda su masu tsare shi kowanne aka ba sai ga cewa bai ga dalilin da za a matsa ma wannan bawan Allah. To in ya ga bayan haka nan sai ya koma da shi hannun wani, har ma na ƙarshe da ya umarce shi ya kashe shi ya ƙiyarda, har ma sai da ainihin ya sa aka ya tsine masa, sarki musulmi ya tsine ma wannan, duk fadawa suka tsine masa. Sannan ɗansa ya ce to ya shugaba, ai wani yaro ne bai sa abin da yake ba, ni na maka alƙawarin zan sa shi yi. To sannan sai ya ce to yanzu ya sa mashi albarka, sai fadawa kuma suka sa masa albarka. Nan take aka tsine masa, rannan ana tsine masa kuma aka sa masa albarka, albarkan sarkin musulmi da tsinewan sarkin musulmi. Wato kenan ko dai ka biyar da yake so ne ko kuma shi kenan. Saboda haka ƙarshe dai sai ya zama shi wannan baban wanda aka ba rukun, aka ba shi rukun Imam kuma aka ce ya sa masa guba ya ƙi, sai ya karɓe shi ya miƙa ma wannan Sindi wanda shi ya iya ya aikata wannan mummunan aiki. To ta kowane hali ba kuɓuta za ka yi daga azzalumai ba. Al misali da ana iya kuɓuta daga azzalumai da ainihin ganin ibadodin Imam Kazim ya sa sun saduda su gane cewa wannan bawan Allah ne, ubangijinsa kawai ya nufa, ba mulkin su ya dame shi, amma duk da haka ba su ƙyale shi ba.
Har ma an ce shi Harun ya taɓa zuwa kurkuku wata rana, sai ya ga a ganinsa ya ga tarin tsumma himi a cikin wani cell. Sai ke cewa wancan tarin tsumman fa? Sai mai tsaron kurkuku ya ce ai ba san me suke ce ba, ranka dai suke cewa ko yalla bai, ai ba tsumma ba ne, Imam Kazim ne. Duk lokacin da ya sallah yana da wani ɗabi'a, in bayan hantsi in yi sujada baya ɗagawa sai bayan zawa. Kowace rana yana da wani. Saboda haka in yi sujadan nan tun da hantsi, in kaga ya ɗaga to zawal. Saboda haka sai ya rufa. Saboda haka shi bai ga motsi ba, shi yana ganin an tara tsumma ne kawai. To amma duk da haka sai da ya kashe shi. To in ana yin wani abu a fita daga hannun azzalumai, ka gaya mini menene wannan? Menene wannan? Ka daina ibada kenan, ko ka daina bautan Allah, ka yi mene? Ka zo ka bauta masu. In kuma ka bauta masu, to ka tsira daga mutuwa? Ina fa, ka ma tsira daga ainihin ƙarfinsu? Baka tsira ba, don suna kashe mabiyansu. Domin me ya faru? Ainihin waziri nawa Harun ya kashe, waziri nawa ɗansa Ma'mun ya kashe, wasu na kashe waziransu. Wanda yake wazirinsa mai ba shawara na kusa da shi, sai ya kutun kutun ya ce wannan yanzu waziri ya fara tashi, in ba a kawar da shi ba ƙarshen ta nan gaba shi zai sarauta, sai kashe shi. Ko kuma yanzu ya yi tashin da ko da baya tunanin zai sarauta, yana tunanin cewa yanzu bai isa ya zartar da wani abu face ya tuntuɓi waziri. Yanzu waziri yana ganin kamar da shi sarautar nan tare da shi ake. Sai uwar sarki ta ce to ai kai ka ba bori kai ya hau, ba ka tattauna komai sai da shi. Ce to ya na iya yanzu in na zartar da wani abu bai sani ba zai zama mini jidali, shi ne ke kawo min rahotanni, shi ke ba sai ce ka kawar da shi kawai, sai ku a kawar da shi. To kaga kenan in dai har ma za ka daɗaɗa ma muluk ka tsira daga wajensu, ko ka bi su ma ba za ka tsira ba. Ka bi su kai hasaran lahiranka har da duniyarka. Ba nan baka sami duniyan ba, gobe kiyama kuma ka shiga wuta. Kuma ka saba masu, wato ka bi su su kashe ka, ka kibin su ma su kashe ka, amma ka ci riban duniyar ka, ka kuma ka sami lahirarka. Cin riban duniya ta ina? Yayin da suke azabta ka ɗin nan da nau'in kamar tsaron kurkuku, kai kuma ka sami dama ta neman kusanci da Allah. In ba ka ba gaya mini yaushe ne bayan rana ta fito ta ɗan ɗaga mutum zai yi sujada sai bayan zawal ya ɗaga? Da Allah ɗan kasuwa zai wannan? In ya ina kantin? Manomi zai haka nan? Ina shuka? Ko wani mai sana'a zai haka nan? Ai ya zurasa sana'ansa. Ko ma'aikacin ofis ranar Litini a ce ina wani, a ce yana sujada. Yanzu nan ba sai a bashi kwari ba, daga nan ka ga dismissal. Ko dan makaranta ran da yake da jarabawa ya sujada, ya ka gani malam? Ba ya faɗi jarabawa ba, ba certificate. To amma aka kai ka kurkuku aka kulle, ana baka wake ba gishiri, masha Allah, da manja, a zuba mashi manja, dan barbada masa gishiri. Yadda ake ba da wake a kurkuku, ainihin akan dafa shi ne da ruwa, wanda dai zaman mu na kurkuku a nan yadda ake da safe sai a zo da daga tukunyan waken sai a kamfat, akwai mai kamfatowa sai ya zuba a tasa. To akwai kuma mai zuba manja, manjan ɗanya, sai shi kuma ya ɗebo manjan, shi kuma ya dangwala, sai kuma mai zuba gishiri ya maka gishiri. Haka ake cokalin manja da cokalin gishiri da kuma ƙaton cokali babba na ɗiban wake. In kan fito waken wannan ya zuba, mai fursunan da ke zuba wake daban, mai zuba manja daban, mai zuba gishiri daban. Kuma in an sa a wannan tasa sai a ɗauko wata tasa a ɗora a kanta, sai kuma ita ma mata kan. Saboda haka ma lokacin aka baka wake ɗinka sai ka ga da gishirinka da manjanka yana ƙarƙashin tasan wani.
Saboda ya manne a jiki. Haka za a dinga wurga su kawai, a zo a ce mutum nawa ne, ana a ce mutum 25, a wurgo muku guda 25 ku raba ku ci. Masha Allah, ko da yaya ne ma dai, akalla dai ka yanzu ka sami dama kana iya yin ibada wanda ba za ka samu wannan daman a waje ba. Sannan kuma can ƙarshe, kamar yadda Imam ya ce, shi mumini sharri ba ya samun, duk abin da ya same shi alkhairi. Kaga ya sami alkhairin tsawon zamanin da ya aka tsare shi a kurkuku yana ta ibada, wanda ba zai iya samun wannan daman ba a wani wuri in ba nan ba. Sannan kuma aka kammala masa rayuwarsa da mafi kyawun aiki wanda ya zama shahada. To ya ka gani malam, lahira lafiya lau. Tambaya, ya yi hasaran duniya? Ina yanzu taron nan namu yau shekaran Imam da rasuwa tun da barin duniya, kai zan ce tun wajen shekara nawa, ainihin wajen shekara hijira a lokacin bai kai 200 ba, ɗari da ko 70 ne da wani abu shahadarsa ta kasance hijira. Yau gashi muna 1433 muna taro don tunawa da shi. To wannan kaɗan kenan, inda za ka duba adadin wanda suka taru a kabarinsa jiya da daddare, don an naga ana nuna mu bashi adadin dafifin miliyoyin mutanen da suka tafi, duk da ma barazanan masu aukar da shahada, duk ma sun sada bama-bamai akan masu tafiya zuwa kabarin Imam Kazim, amma ba su fasa tafiyan ba, suna ta tafiya, suka tuɗa da aka yi dafifin taro. Yanzu haka wurin shaƙe ke da mutane ta kowane nahiya ana ta tunawa da Imam Kazim. To in wani ya rayuwa ba irin tasa ba, wa ma ya san da shi? Muƙaddara ya rayu ya ji daɗin rayuwa, kaga shi yanzu kaga bai hasaran duniyansa ba, ya rabauta da duniya. Idan aka ta'awar ma wai mai ce duniya? Duniya dama ce ta biɗan lahira, domin ba a neman lahira a lahira, a duniya ake neman lahira. Saboda haka duk lokacin da kai kana raye, dama aka baka na ka biɗi lahiranka, domin da zaran ka mutu damar ta ƙare. Don ba a neman lahira a kabari, ba a sallah ko azumi ko istighfari ko karatun alkurani ko tasbihi ko wani nau'in zikiri a cikin kabari, ba kuma a yi a lahira bayan an ɗora dago daga matattu. Saboda haka a wannan lokaci ne aka baka dama a gwada, daga nan ne kuma shine abin da kai da shine za a yi maka hisabi. Saboda haka wannan darasi ne babba, muna maganar shahadan Imam Kazim, haka kuma shahadan shuhada. To da wannan miƙidari mun ɗauki wannan, za mu ɗan, da wannan miƙidari nake nufin za mu ɗan aje wannan babin, sai mu komo ga zaɓin da muka yi ma wannan rana don tunawa da shahidanmu. Su kuma shahidanmu waɗanda yau shekaran harkar nan da farawa a matsayin mustaƙilliyan kanta yau shekara kamar 33 kenan, daidai da ƙidayen wannan hijira tun, wato mun ɗauka cewa ta zama mustaƙilliyan harka ne tun 1400 daidai, kaga shekara 33 cur kenan. To aka sami shahidin farko kamar shekara 32 da suka wuce. Haka nan ba a gushe ba ana samun shahidai daga lokaci zuwa lokaci, daga lokaci zuwa lokaci har zuwa yau ɗinmu. Jimlan shahidanmu yanzu sun kai nawa? Sun kai 140? Nawa ne ji gaba ɗaya? 136 a cikin shekara 33. Ko wannan zai baka mamaki cewa a ya kai su shahidan nan suka zama ‘yan kaɗan kaɗan haka, duk da hankoron waɗannan mutane na cewa su kisa kawai za su yi. Dalili shine shahada ba ta da arha, ba ta da arha, ba ainihin arha take da shi ba, tana da tsada.
Don zaɓin Allah ne. Menene farashin shahada? Aljanna. A wani hadisi manzo Allah cewa ainihin inna sil'atallahi galiya, ala inna sil'atallahi galiya, ala inna sil'atallahi aljanna. Hajar Allah fa tana da tsada, hajar Allah ita ce aljanna. To wannan haja in ya zama farashin ta shahada ne, to kaga ashe da tsada ke. Ba kowa da kowa ne yake samun shahada ba. A wannan shekara mun sami ba'arin shahidai, duk da ainihin su wanda suka aukar da shahadar sun yi nufin za su kisan baji ba gani, amma sai karasa a sami shahidi ɗaya, biyu, uku, iyakanta ke. An sami wafatin wani ɗan uwa wanda ake ce ma Abubakar Aliyu a kurkukun Boko, daga cikin 'yan uwan Sokoto wanda aka kai su can aka tsare, kuma ya yi fama da rashin lafiya, wanda kuma ainihin ya sami rashin kulawa irin na tsare halin da aka tsare shi a ciki, har ma yadda ya zama inda aka sa wani hotonsa ya zama kaman ƙwarangwar ya tsotse, kuma dai da yake kurkuku ne su ba sun damu bane. Haka nan ƙarshe dai da suka ga abin ya fi ƙarfinsa aka kai shi asibiti bayan ciwon ya riga ya ci ƙarfinsa. Sannan kuma dai ɗan uwa suka yi ta ɗawainiyansa a nan asibiti har ya zuwa lokacin da Allah ya yi da cikawansa. Aka kai shi Sokoto, aka yi masa jana'iza, kuma dafifin mutane suka hallara wajen yin masa jana'iza. Wannan ina jin ya auku ne kamar bayan azumi, jim kaɗan bayan azumi a cikin watan sallah. To sannan kuma sai waƙen da ya faru a Gombe, wanda aka rika kai ma 'yan uwa hari a masallacin Juma'a. An ce shi sarkin garin ya ce zai ga waye ke da masallaci, waye ke da gari ke, zai ga waye ke da garin nan, shi ko 'yan Shi'a. To, Musta sarkin gargajiya, gari na Allah ne, ba naka ba ne. Gari na wane ne? Na Allah ne. Duniya sama da ƙasa kayan waye? Na Allah ne. Allah ta'ala shi ƙasa, shi shimfiɗa mutane a ƙasa, ba wani wurin da ya yanka ya ce wannan na mustawa ne. Gari na Allah ne. To in koma da wanda za a ce ai ga mai shi, to sai mu ce na annabi ne, na annabi ne. Sai mu ce shi tun da duk abin da ke doron ƙasar nan na Allah ne, to ya mallaka ma annabi. Saboda haka da ƙasa da ka gani mai nomuwa da marasa nomuwa, da tuddai da kake gani, tsaunuka, duwatsu ne kowane iri, da kwazanzamai da koguna da tafkuna da abubuwan da ke ciki masu rai, irin su kifaye ne da sauran halittu da itatuwa da ‘ya'yayensu, duk na annabi ne. To annabi kuma yana da magada, to na magadan annabi ne. Eh, wannan haka yake shar'an. Shar'an in duk lokacin mutane sun ɗauka idan ƙasa ana cewa ƙasa babu mai ita, har ma akan cewa akwai wani no man's land. To ba wani no man's land, duk annabi's land ne. Ko ina ka gani, ko ina ka gani annabi's land ne, ƙasar annabi ce. To kuma annabi yana da magada, ko bai da magada? To nasu ne, nasu ne da mabiyansu da masoyansu, in suka so su mallaka ma masu ƙaunansu. Saboda haka ma in ba da abi ta wata ibara, wane ne aula da gari? Ku gaya mini. Eh mana, masu magoya bayan gidan annabi su ne aula, in ma da mai gari su ne aula. To shi dai hanyar da suka ɗauka shine a wogai gangamin 'yan tauri da zaune gari banza da 'yan iskan gari da sauransu, wadda muna fatan su shirya su gane wannan, a saye ka da 'yan kwabbai kai je kai ka sheƙar da jini Ba zai taimake ka ba a duniya, kuma zai cutar da kai a lahira. Suna zuwa suna kawo ma 'yan uwa hari a masallacin Juma'a da zimman cewa duk za a karkashe su ne, to sai karata an kashe mutum ɗaya. Wato in kaga irin shirin da aka yi, in ka ji labarin aka ce duk ƙarshe wai mutum ɗaya aka kashe, za ka sha mamaki. Sai kuma wani ɗan uwa wanda shi ma irin waɗannan mutanen suka jiskata, wani dattijo ana ce mishi Abubakar Aliyu Tabako, wanda a Sokoto an ji masa ciwo har ta kai ma ya sami shanyewan jiki, wani ɓangare ɗaya na jikinsa ya shanye, kuma yana gudun hijira a Illela. Shi ma dai Allah ya masa rasuwa, shahidi insha Allah, saboda ya cika ne sakamakon wannan rauni da aka yi masa a Sokoto lokacin waƙen Sokoto ne. Sai kuma ainihin na kwana-kwanan nan, kuda ke akwai yaushe ne shi ɗan uwa Nura Abubakar shi ma ya sa cikin Ramadan da ya wuce. To shi na shi ya riga ma kenan, ya ma riga na ɗayan kenan ko? A shi na Nura Aliyu shine na ambata da farko ko? Okay. To sannan kuma sai na kwana-kwanan nan shine wanda a Sokoto, abina a Kano aka kashe ɗan uwa Muhammad Ali, wanda aka ce waɗansu mutane ne suka je gidansa ranar Juma'a da safe, suka ce ya ba da mabuɗin motarsa da kuma na babur ɗinsa. To har ya ba su mabuɗin motar, amma motar da bata tashi ba suka ce sai ainihin ya zo ya cire masa security, har da barazana in bai haka ba za su kashe shi. To sai ce musu, a za ku bani tsoro da mutuwa ne kaya kaya dai, sai suka harbe shi. To sannan su uku ne suka zo akan babur ɗaya, sai suka hau babur ɗin suka gudu. To ga lokacin da farko farko za a ce ba a san ko suwaye ba, amma daga baya ta bayyana ko suwaye, an san su da sunayensu da adiresosinsu, an san kuma meye manufarsu. Ashe abin da suka yi niyyar yi shine za su karɓi motarsa ne da babur ɗinsa su je su yi kisan kai tare da waɗansu gungun jama'a na ma'aikatansu. Za su je wani masallaci ne wanda a yi masallacin da ake masallacin yan izala, za su kashe liman, su kashe iyan wanda za su iya kashewa. A lokacin da suke kisan za su riƙa cewa ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. In sun gama, idan ‘yan uwa suka taso masallaci sai su haɗe da ‘yan uwa, sai su baje a cikinsu, sai su bar mota ɗin da babur ɗin. Daga baya sai a gano motan da babur ɗin na shi Muhammadu Ali ne, a ce ai ashe ku ya tabbata dama ‘yan shi'a suka kawo hari suna cewa ya Hussein, ya Hussein. To gashi kuma ga motan sun bar motansu ɗaya da babur ɗinsu, kuma an gano mai mota da babur ɗin. To su waɗannan mutanen da kansu su ne kuma za su bayyana a matsayin ‘yan izala, sai su mai da mace. Yanzu kuma za su sa wasu kaya wanda ya kama da na izala, su sa ɗan gajeren wando, su yafa ɗan kwali, ko mai za su ce, ko ya wane za su ce, ko su ce ko ba shi'a ne, ko za su kira wa, sannan sai su kai ma shi'a kuma hari gida-gida, sai a farma shi'a ya ta kisa. Wato kenan yanzu an haɗa kashe-kashe kenan tsakanin shi'a da izala. Amma suwaye shi'a ɗin? 'Yan security. Suwaye izala? 'Yan security. To alhamdulillah wannan bai ɓuya ba har ma ga su 'yan izala ɗin. Yanzu su kansu 'yan izalan da wani har limamin da aka so a kashe yanzu ya san plan ɗin, yanzu ya gano ashe abin da aka so a yi kenan. To ban san ko irin wannan za a iya yin shi a wani wuri ba. Ban san ko za a iya yi a wani wuri a samu wasu mutane su bayyana suna cewa ya Hussein, ya Mahdi, ya Ali, su kashe wani, a ce ai 'yan shi'a ne ba, sai kuma a kai musu hari, Sai kuma mutane su ga cewa ko da gaske ne. Ban san ko zai yi wani ya ɗauka ko haka ɗin ne ba, amma dai abin da suka so su yi kenan. Ban san kuma ko zai yi a saci motan wani a je a ke a kashe, a kisan kai, a ce ai shi ne ya kisan tunda da motansa aka je aka yi kisan ba. Don sun ta kulle-kullen yin haka nan kafin kashe shi ɗan uwa Muhammad Ali. Sun ta kulle-kullen satan motocin 'yan uwa, har ma da namu a nan sun so ƙwarai-ƙwarai su zama sun ƙwace mota ko da ƙwara ɗaya. Suka ce sai su yi mugun kisa kai a wani wuri, sai su bar motan, wai suna yi kuma ba da jimawa ba sai su kawo mana hari, sai su ce ai an ga motan mu ne ta je ta wannan kisa. To amma sun ta muhawaran satan motan, ba su iya satan motan ba. To sai gashi ƙarshe a yunkurinsu na satan motan ɗaya daga cikin 'yan uwa sun kashe shi. Kuma yanzu shirin nasu yanzu ya bayyana. In ba an ba manta ba, a irin wannan, kun san wani lokacin da aka nuna an rataye Saddam Hussein, sai aka sa salatin Annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To alhali shi wannan mutum ya lura da kyau, shi wannan salatin in ya ji muryan a wani wuri ne aka ɗauko, wani wuri mai yawan mutane, alhali inda aka rataye Saddam ‘yan ƙwarorin mutane ne. Sai aka ɗauko salati daga ji a wani fili ne aka ɗauko salatin aka manna a wurin. Wato shi salatin bai da dangantaka da rataye Saddam. Wato manufa, wato kun ga masu cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, su suka rataye Saddam, suka shiga yaɗa wannan, ai gashi nan Shi'a sun kashe Saddam, Shi'a sun kashe Saddam. Wato sun ɗauka in sun yi wannan zai sa su kawo rigiman Shi'a da Sunna ne a Iraq, sai wannan bai yi. To ta yi wasu ce a kila Iraq wayayyu ne, su ba za a yi ruɗansu ba. In a Najeriya ne, garin da ake da ƙidahumai masu yawa, kila a ruɗe su da wannan su ɗauka haka ne. Shi yasa suke tunanin za su yi haka. To ni na ɗauka wannan tunanin ya riga ya kau, an manta da shi. Don tun shekarun baya sun yi wannan plan ɗin, da yake kafin su yi aiki shirya, kafin su yi abu sukan zauna su shirya. To kuma suna cikin shirin sai suka ga mun kawo wannan shirin, mun rubuta, mun sa a intanet, mun kuma sa a jarida. Suka ga mun kawo matakan da suka zo su ɗauka. Daga cikin matakan da suka zo su ɗauka har da cewa a kowane gari za su sami wani malami a ingiza shi ya ta sukan Shi'a, to sai jami'an tsaro su je su kashe shi da sunan cewa Shi'a suka kashe shi, sai amfani da wannan a farma Shi'a da kisa. To sai suka mun rubuta wannan, sun ce a kowace jiha cikin jihohin nan za a sami akalla a sami mutum ɗaya wanda za a kashe, wanda ke ɓaɓatu a kan Shi'a, sai a kashe shi. Yin ɓaɓatu a kan Shi'a sassauƙan abu ne domin za su iya sa shi yi. To amma abin da ya bani mamaki shine yanzu kwana-kwanan nan kuma sai muka ji ashe yanzu suna flat na za su yi wannan. Yanzu za su sami wani shehi su ce ya riƙa ɓaɓatu a kan Shi'a, daga baya su sai su harbe shi da sunan cewa Shi'a suka harbe. To samun shehi ya ɓaɓatu dangane da Shi'a wannan sassauƙa ne, tun da an ce ma shehi zai yi. Tunda mun san ainihin shehunan nan da ustazan nan da ga su shek, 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 ustaz, ustaz, ga su na iri iri. Shek Fifa Iya ya Zawaidi, Shek Hamai Kususurin koma baya, Ustaz an baki buɗe, ga sunan dai. To saboda haka sassauƙan abu ne a ce ma mala an baki buɗe, buɗe bakin ka ce kaza, yanzu nan zaka je me ake so in ce? Don waɗansu sukan fara rawa kafin ma a kaɗa kiɗa. In gwamnati ce kai rawa, bai san wani irin rawa yi ba, banso zai yi, gwatso zai yi, banjo ne, wani iri ne, sai fara rawa tun kafin su buga ganga. Alabashi in su ce rawa ya kyau, alabashi su buga mashi kalangu. Wato shi a shirye yake yi abin da duk suka umarce shi, saboda haka ba wani mawuyacin abu ba ne su ce mashi ya ta surutai dangane da Shi'a. Sai ya ce shi adatan abin da sukan ta faɗa ɗin nan, Shi'a na zagin sahabbai, ba su yarda da Annabi ba ma, suna kaza, suna kaza, wani su ta sai irin wannan, sai za su samu wani sassauƙa ya masu inda suna buƙata, sannan sai su je su bindige shi. Sun sha yunƙurin wannan, bai taɓa faruwa ba ne. Sun taɓa sa wani Ribago a nan, wai yana wa'azi, yana ce yana zagin Shi'a. Sai su jami'an tsaron suka fito a matsayin Shi'a suna Allahu akbar, Allahu akbar, ba mu yarda da zagin malam ba. Sai alhali akwai jami'an tsaron da suke da bindiga da nufin za su harbe shi, sai a ce su Shi'a ne suka harbe shi. Su daga nan sai su yi gidan Shi'a. To sai zama dai cikin kiyayewan Allah ba su iya harbin shi wannan da suka yi niyyar harbin ba, amma duk da haka sun je gidajen yan sun ka kai musu hari, sun sassaru wasu da adduna. To irin wannan mun ɗauka kamar an aje shi ya koma baya, amma har yanzu manufansu kenan. To ko tun da yake su ƙidahumai ne, Allah ƙalla bari mu gaya masa wata kalma ƙwara ɗaya mai yiwa su ɗauke ta. Don ka sani duk wani mutumin da ake ce mashi Shi'a, in dai shi shi'i ɗin ne, to ba yadda za a yi je kashe mutum, ba yadda za a yi je kashe mutum, saboda kisa koda na shari'a ne wanda shari'a ta yarda, a wurinmu zartar da kisa ɗin sai mujtahidi. Mujtahidi shine wanda ake ce ma ayatullah. To kuma iyakan samu duk faɗin Najeriya ba mujtahidi ko ƙwara ɗaya. Wato in ta kai maza a hori mutum har jini ya fito, ko da ba kashe shi za a yi ba, ittifaqan a mazhaban Shi'a, ittifaqan ba wanda ke da ikon yi wannan sai mujtahidi. Wannan ko da ba kisa ba ne. To ta ina ne zaka tunanin wani Shi'a zai je kashe wani? Ko da suke ta shirmen su wayannan suke kirkiro suka ce su wani alƙa'ida su waye su waye suka ci ƙungiyoyin yan ta'adda, ai ba su taɓa tunanin su ko kirkiro su ce na Shi'a ba ne, ba su da na Shi'a ko guda ɗaya. Tunda sun san cewa ba zai yi wani shi iya je kisan kai ba saboda sai da izinin mujtahidi, kuma ba zai yi su sami mujtahidi ya zama dan ta'adda ba, ba kuma za su iya kirkiro mujtahidi ba. Saboda haka duk ko da suke yayin cewa dan ta'adda, dan ta'adda, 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 in ka lura a tarihi ba dan ta'addan Shi'a sam. Ko da wai ba za ka taɓa tsammanin wani shi'i zai je kashe wani. Ballantana, wato wannan ina mana batun cewa ba da izinin ai kisa bisa shari'a nake nufi, amma ba kisan kawai ba, kisa haka kawai sunan shi kisan kai, wanda da hukuncin Alkur'ani Allah ta'ala yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa jahannama, kuma Allah ya yi fushi da shi, ya tsine masa, ya yi masa tanajin babban azaba. Saboda haka wannan jazz ɗin da suke yi, wanda ga sunan har yanzu ba su gushe ba suna yi, kamar a Jos suna ta irin wannan, sai su je su bam ya tashi a coci, suna yin wannan sai su farma unguwar musulmi, ana ka a cewa Kirista suka mai da martani. To ban sani ba ko akwai Kirista da a ingiza shi wannan, amma don ka sani ko da da hujja hankali, in kana da hankalin, inda gaske ne wani ya je kisan kai, kisan kai ai crime ne ko laifi ne, me ya kamata a yi? Sai a zaƙulo wanda ya kisan kan a kashe shi, a yi masa hukunci. Amma ba da kai da iko ka ce don mutumin gari kaza ya yi kisa a je a kashe duk ɗan garin da aka samu, ko duk ɗan ƙabila kaza ya kisa a je a ce a kashe duk ɗan ƙabila, ko mai addini kaza ya yi kisa a je a kashe duk masu addinin, ko mai ɗan mazhaba kaza, ko ɗan ɗariƙa kaza, ko ɗan ƙungiya kaza ya yi kisa a je a kashe duk ƴan mazhaban ko ƴan ɗariƙan ko ƴan ƙungiya. Zai zama wani laifi akan wani laifi, domin ainihin wani mai ɗaukan nauyi bai ɗaukan wani nauyin wani. La taziru waziratun wizra ukhra, da ba duk ɗin Qur'ani. Bayan da za a yi, in ma da gaske ne wani ya yi kisan kai ɗin ne, to ai wanda ya kisan kan za a nemo ko? Ya za a yi ka ce ainihin wai ƴan masu addini kaza ne suka yi kisa, saboda haka zai ka sami duk mai wannan addinin ka farshi mashi da kisa, me kai kenan?
In kisan ne da gaske, da yake su sun ɗauka shi kenan da hanyar da kenan kullum pretext suke nema, ya za wani abu za su yi su farma Shi'a da kisa, kawai abin da suke nema kenan. Saboda haka kullum tunanin su kenan, mene ya za mu yi ne sai mu sake da wannan sai mu farma Shi'a da kisa. To kisan Muhammad Ali yunkuri ne na yadda za a yi a farma Shi'a da kisa. To sai mu iya cewa sai ya backfire, mun ɗauka shi kenan, amma har yanzu wasu suna nan akan bakansu, yanzu ma za su kashe wani su ce Shi'a ne, daga nan kuma sai su kai mai, sai su mai da martani, sai su shiga kashe Shi'a, da yake so kisan kawai ne suke tunani. To ya dai kuwa wannan abin da suka je suka yi a Potiskum kenan. Shi wannan ba su nemi wani sanadi ba, ba su fake da wani dalili ba, ba su ce ainihin su ‘yan shi'an Potiskum ne suka je suka kashe wani ba, ko suka yi wani abu ba, haka kawai suka je suka buɗe musu wuta. Shi ba su ce da wani pretext ba, bilhassil ma sai sun aka ji su suna faɗi da bakunansu cewa kowa ya yi shuru, Shi'a ne kawai ba su shiru ba. Suna ta bayani wanda duk ya dagula masu plan ɗinsu. Sun so su ƙona garin, duk Shi'a suna tona masu asiri. Sun so su rugurguza kasuwan garin, Shi'a suna ta tona masu asiri. Saboda haka kowa ya ja baki ya tsuke banda su. Saboda haka yanzu za su je su yi maganin malamin su. Kuma yalai suka je bayan ƙara sallan magariba ana addu'a, kawai sai aka ji wuta. Kuma bayan sun harbe-harbe ɗin sun kama hanya suna tafiya, sai aka ji ɗayansu na buga waya yana cewa shi wannan malamin wanda ya wa'azi a masallacin Juma'a ne, yake wa'azi a masallacin Juma'a, mun kashe shi da matansa da ‘'ya'yansa da duk mutanen gidansu da almajiransu, duk mun kashe. An je na ba da rahoto, tun da tsakankanin mutane ne, cikin lungunan mutane suka bi. Kuma bayan da suka tura masu kisan, sai ya zama duk ta lungunan duk da za a iya shiga wurin, sai da suka bi suka sanya sojoji da 'yan sanda ɗauke da bindigogi da motocinsu, wasu sun kwankwanta, wasu suna kai, suna duban inda wani zai iya fitowa ya kai ɗauki, suna son su tabbatar sun gama kisa. Amma da ke ta Allah ba tasu ba, sun yi niyan kashe Malam Mustapha Lawal Nasiri, sai ya zama duk da sun ta harbin shi a sashi ko ɗaya bai same shi, amma sun kashe 'yan uwa guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine Abdullahi Zakari, ko shine ya rungumi ɗaya masu kisa ɗin, aka harbe su tare. Su masu harbin suna harbe shi, kuma da aka ya rungumi mai harbin ɗaya, sai kuma masu harbin suka ci gaba da suka harbe su gaba ɗaya. To shi wannan sai kuma wani ɗan shi ƙanin Malam Mustapha, Malam Mukhtar Lawal Nasiri, shi ma wanda aka harbe shi, sai kuma wani ɗan uwa da ake ce ma Zakariya Aliyu, shi ma duk dai a nan da aka harbe su. Shi ɗan uwa Abdullahi Zakari nan take ya cika. Shi kuma akwai sauran biyun kuma, ɗaya shi wannan Zakariya Musa ne ko? Zakariya Aliyu, shi an ce ana kai shi asibiti ba jimawa ya cika, aka dawo da shi. Kuma Malam Mukhtar ya ɗan jima har zuwa wajen 11 dare a wannan rana, sannan shi ma dai rai ya halinsa. To amma an ga su shi wannan da suka ɗaya daga cikin ɗan sandansa da suka kashe, sun ɗauke shi sun saka a cikin baro na masu mai talle lemu, suka watsar mashi da lemun, suka ɗaga, suka sa wanda suka harba daga cikin suna gungura shi. An ji shi yana magana yana cewa kun kashe ni a banza. To kuma an sana cikin gungura shi kafin su fita cikin gari, sai aka ji suna cewa ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya cika kafin su bar gari. Kuma har wala yau da aka ɗibi waɗanda ba su da aka ji ma ciwo, aka kai, ana so a kai asibiti, sun buɗe ma motar da za ta kai su asibiti ɗin wuta. Har suka ji ma ɗan uwa guda ciwo, saboda haka ya zama ainihin waɗanda aka kai asibiti sun kai kimanin mutum 7. Amma yanzu duk dai alhamdulillah.
Ban sani ba ko akwai har yanzu akwai mutum ɗaya ko an sallamo shi ma. Har yanzu yana na asibiti? Eh, to akwai mutum ɗaya har yanzu a asibiti, amma sauran an sallamo su. To shi kuma wanda suka kashe a cikin nasu sun aika ma iyalinsa cewa 'yan Boko Haram sun kashe shi, saboda haka za a kawo musu gawan su yi masa jana'iza a garinsu. Amma da suka aje shi kwana ɗaya sai ya mugun kumbura ya ruɓe, saboda haka ƙarshen ta ma sai suka kira fursunoni suka ce su je su haƙa rami su wurga shi. To me za mu ce? Allah sa ya huta? To sannan suka yi gum da bakinsu, duk suka ruɗe, me za su ce? To wannan kuma me za ku ce? Wannan ba wa'yansu mutane ne da ba san su ba, ƙwalo-ƙwalo sojoji ne da 'yan sanda sun zo da motoci kamar 10. Kuma ko kun ɗauka menene da security ku shirmen wofi, wanda in kun yi mitin kafin ku zarta ana da labari. Kwamandan daga Abuja, ku musanta haka nan in kun isa. Yanzu sun yi sun gumba da bakin, sun kasa me za su ce? Su buga su ce ba su bane, su ce eh kaza ne, wai sun kai samame maɓoyan masu miyagun laifuffuka, amma ba su saka mishi a hari ba, su kaza, su faɗi wannan, su faɗi wannan. Kuma dai jazz ɗin Boko Haram wannan a gaya ma banza wofi, ba masu ilimi za a yi ma maganan wannan ba. Eh mana, cikin ku gaba ɗayan ku, daga ku har kwamandan ku, a ina kuka yi makaranta? Boko ne kuka iya? Mun fi ku iya boko. Ƙasan waje kuka je, mun je inda ba ku je ba. To ilimin addini kuke da shi, ba ku da shi, namu ne. To me za ku gaya mana? Wannan rashin kunya a gaya ma wasu, ba mu za a yi ma wannan rashin kunya ba. Ba kun fi mu wayo bane, ba kun fi mu ilimi bane, ba kun san sanin shige da ballantana ba, komai na kuma koya. Ko kuna ganin security ne, komai na ku koya, me ba a sani ba. Illa iyaka yanzu tunaninsu ya tsuke, ba su da wani tunani illa za su kisan kashi kenan. Yanzu da rahotannin security da muke samu, ba wani abu illa za a kai hari a kisan kai shi kenan. Tunaninsu ya riga ya dode, ba su tunanin wani abu kawai illa iyaka magana ɗaya, kisan kai za a yi, a kashe wani ne, a je in aka yi kaza sai a kashe shi kawai. Su kansu kwanan nan suka ce sun yunkuri a kanmu, suka ce sun yunkuri 24 duk ya yi felin. Saboda wani lokaci za a je wa'insu ne a bakin hanya da bindigogi da nufin za a wuce su ɗan bara hasashi, sai su ga ko ba a biyo ta wurin ba, ko kuma gab da za a biyo ta wurin wani abu ya ɗauke hankalinsu, ko kuma sai an wuce su ce ai ba su ga lokacin da aka wuce ba. Na here you don pass, you don pass now. Ah, me I no ba see anyone. Su da kan sun ce so 24 kwanan nan sun yi attempt, amma duk ya fail, amma ba sun saki bane, duk da aka yi za su ci gaba da attempt. To sai mu ce shikenan, kowa da aikin ku, na ku kenan, za ku yi kisan kai shikenan. Da abin da ya wuce wannan, ku gaya mini, bayan kisan kan sai mene? Kuna da wani abu? Shikenan, abin da kuke da shi bindigar ce ita kenan. Da ba don an ce mai muku nasiha ba, da mun zuba muku marasa daɗi. Amma an ce mana ai muku nasiha ne a fice uzuri. Don haka magabata suka yi ta kira, suna ta nuna musu cewa ka gane duk abin nan da kake yi, ita duniyar nan da kake yi domin ta ba zaman ta za ka yi, kai ma za ka mutu.
Ko kuma in ka mutu akwai lahira. Kun ga dan uwanku da kuka dan bara mu harsashi a Potiskum, shikenan tasa ta kare. Ko da su a wurin su ba su san akwai lahira ba. In mun ce ba su Allah, san ba su san akwai Allah ba, sun ɗauka ba Allah. Kuma ko da Allah din sun ɗauka dan kabilan su ne, saboda haka yana goyon bayan ra'ayin su ne, kuma su san lahira ba. Saboda haka ba su tsoro da wannan, ba su gane wannan ba. In kuma ka ce musu duniya ne, kana ba su tsoro duniya, suka ce to ai san tana hannunsu ne, suke da iko. To me zaka gaya musu? To tun da yake ba ku san Allah ba, ba ku kuma san lahira ba, amma tun da mun san akwai Allah da lahira, dole ne mu yi muku nasiha, mu ce muku akwai faranan da za a tattara mu gaba ɗayan mu, kowa a yi masa hisabi kan aikinsa. Ku naku mai kuka kulla, kun zo doron ƙasa kun yi fasadi, kun kashe-kashe. To mu ko namu mun tsaya kan addini, kun kashe mu. Kuma kamar da nake faɗi da farkon al'amarin nan cewa su shi fa shahada ba a yake da shi ba, da yana da alhani da aka zubar gada za a yi sai a ta mutuwa. So nawa ake zuwa a buɗe ma ƴan uwa wuta, a ta ruwan harsashi, amma sai kaga shikenan, sai kaga shahidai in sun yawa biyu uku. Kaga shahada zaɓin Allah ne, wanda Allah ta'ala ya zaɓa da ya huta shikenan sai je huta. Sai sa kuma ba za ku taɓa ba mu tsoro da kisa ba. Sai mu ce muku tunda an ce mai muku nasiha mun muku, amma in ba ku ji ba duk abin da za ku yi ku yi, kada ku fasa. Yanzu tsoro ne cika su dangane da ɗagowan addinin nan, sun rasa yadda za su yi, sun ɗauka addinin nan ya riga ya mutu ne, sai suka gashi ya ɗagowa kuma yake yi wai ya za a yi don kwabar da shi, ana ta dabara ne da za a kwabar shi ke maganin kuma ƙwara ɗaya ne, kisa za a yi sai ya dan kwabe. Haka ce to da kuna tunani sai ku ga cewa yanzu nan muna taro ne muna tauna shahadan wani wanda ya shahada kusan shekara 1400 da suka wuce. Ashe kun ga shahidi yana nan da rai kenan. Ashe kun ga kenan kisa ba zai iya matar da abin da kuke so ya mutu ba, in ma dago da shi yake. Saboda haka wannan da yake dai ba abin da zamu iya gaya muku, saboda ku ba ku da wani abin da ke hannunku in ban da kisa da bindiga ce kawai ya tsaya kanta kenan, kuma kisan kawai kuke tunanin yi, kuma ba ku kuma da wani tunani ban da wannan. To sai mu ce muku ku naku kenan, sai ku ba da ƙoƙari, amma addinin Allah bindiga ba zai harbe shi ba. Addinin Allah ya zo ne kafu ne daram, Allah ya ga daman a san addini. Ga sauran mutane da ake buga su, ake kada su kaman shanu, kaman wasu awaki, a nan da su ar su nan, a nan da su ar, ana ta nuna musu cewa kaza ne, wai an ga musu ɗauka. Masu hayaniyan wai wai akwai wani abu, wai wani abu, wai shi Boko Haram. Wanda yake inda za ka ce man, ka ce ma wani nuna man dan Boko Haram kwara ɗaya, ba zai taɓa nuna maka ba. Nuna man masallacin su bai sani ba, ina makarantar su bai sani, waye limamin su bai sani ba. Wai amma suna kisa, suna saba. Kuma ɓalo-ɓalo za ka ga cewa duk inda bam ya tashi ba wanda yake damuwa ma ya gaya mana cewa wai wani irin bam ne, wa ke ba mu labarin bama baman nan su hukumomi ke bayarwa. To wani irin bam ne? Shi bam ana sai da shi a kasuwa ne kamar burodi? Kera shi ake yi, in ma dai hukuma take yi ko akwai kamfanin da ke ƙarƙashin kulawan hukuma wanda take yi, kuma yana da lamba, kuma ana sanin wanda aka saida, amma sai ka ji tsit. Kuma duk lokacin da ka ji wani bam ya tashi sai ka duba tarihin wurin, sai ka ga jami'an tsaro sun taɓa killace gun. Kuma ya zama mintoci kaɗan kafin tashin bam ɗin sun iso wurin. Ba na tsammanin waye wannan ya ɓoye ma wani, sai dai ya zama su mutane da yawan gaske ba su iya faɗa ba, saboda haka akan ji a bakin mu. Shi yasa makili suke cewa kowa ya shiru sai mu ne muka ki mun shiru, saboda mu muna faɗa. Amma ba na tsammanin ya ɓoye ma al'umma cewa wane ne ke wannan ta'addancin yana ce mishi Boko Haram.
Dubi wani wauta da suke sawa a gidan talabijin na NTA, wai suna talla wai Boko Haram terrorist. Idan da gaske ne akwai terrorist, me yasa kuka bashi suna? Ku ce musu terrorist mana. Me yasa kuka immediately da kuka ce sunan terrorist din Boko Haram ne kawai? Yan terrorist din Niger Delta su ma Boko Haram ne? Wanda fi'ilan an san kuma sun ɗauki makamai, su ma Boko Haram ne. In kuna yaƙi da terrorism ne, me yasa kuka ce shi terrorism din Boko Haram ne? Wato suna son yanzu kalman terrorist ya zama an makala ma musulmi ne kawai. Har ma suka yi wata magana da tsaban wauta a ciki, wai "We are not terrorists, we are Nigerians." Kun san abin da wannan kalma take nufi? "We are not terrorists, we are Nigerians" tana nufin duk wanda ke ba ɗan Najeriya ba ne terrorist ne. All non-Nigerians are terrorists. Za su abin da wannan kalma take nufi kenan. Wawaye kawai. Either you are a Nigerian or you are a terrorist. So British are terrorists, Americans are terrorists, Obama is terrorist. Eh mana, by implication, sun ce "We are not terrorists, we are Nigerians" means all non-Nigerians are terrorists. Wawaye kawai. Kun kullum suna sawa a labaran NTA suna talla. Kila idan su ya rufe, suna son su aika wani saƙo ne sai suka yi missing. Kila suna son su ce "We are not Muslims ne, we are Nigerians," which means all Muslims are not Nigerian. Kila abin da ke cikin mind ɗinsu kenan, suna son su nuna cewa in kai musulmi ne, kai ba ɗan Najeriya ba, sunan ka terrorist, kuma kashe ka ba. Amma sai suka yi missing, suka ce "We are not terrorists, we are Nigerians," which means all non-terrorists are all non-Nigerians are terrorists, all non-terrorists are Nigerians. To ku da magidantanku, na san ba ku ne ba, magidantanku ne wanda suke hankoron mamayan ƙasar nan da ɗiban arziki. Suna ɗiban arzikin already, amma suna ganin cewa dole ne su sababar da fitina da bala'i don su ci gaba da ɗiban arzikin. Shine suka bullo da wannan, kuma suka zaɓi su yi wasa da addinin. To kuma bil akhas suna jin tsoron Shi'a, don sun fi, in suna jin tsoron musulmi, to sun fi jin tsoron kuma Shi'a a cikin musulmi, don sun san shi ke da addinin Annabi tsintsa. Na waninsu yake faɗi wannan, wani su ke faɗi, yake cewa da mu da al'umman musulmi, bambancin da ke tsakaninmu kaman mai lantarki ne da mai kendir. Mu muna da kendir ne, su suna da lantarki. In muka ƙyale duniya ta gano nasu, ba za ta yi namu ba. Ɗauki misali, kai ne kake tallan kendir, sai ka je wani gari suka ce mai kendir mai ke kai ka saka ka mana gari, ai kendir ɗinka haske, jiya da ba don kendir ɗinka ba ai ban iya, ba zan iya karatu ba. Sai shi mai tallan kendir sai ya je wani gari, sai ga ba sai ga lantarki ba. In ya dawo gari, in ya dawo mai zai ce maku? Akwai hasken da ya fi nawa? Sai ya ce na ji labarin wani irin fitina ta kunno kai, sunanta lantarki. Da za ka ga wani faru kamar da gaske, amma mutuwa za ka yi. Sai mutane su kai Allah Allah kiyashe mu ganin lantarki a garin nan, Allah wadan lantarki. Kowa ne sai ta jin tsoron lantarki kada ya zo ya mutu. Shi lantarkin nan kana kunna shi zaka je bal sai ka mutu. To wa zai so da ya kunna? Sai ce amma yanzu ga kendir lafiya lau, ka kunna shi kana kallon hasken ka tsaf. In ko kai yadda aka kawo maka lantarki kana kunnawa ka mutu. Konewa ake yin an kunna shi. To yaya wa zai yadda aka kawo mishi lantarki? Za ga mutane suna ce no lantarki, ba mu yadda ba, mu so kawai a kawo mana kawai yau. Shine to shine shi misalin da bayar tamkan kendir ne da lantarki, tsakanin abin da ke hannunsu da abin da ke hannun musulmi. Musulmi ke da lantarki, su ko suna da kendir. Saboda haka in suka yadda duniya ta gano hasken addinin musulunci, duk za a zama musulmi. Maganin shi a dode shine kaga wannan faɗa cewa a ta firgita mutane cewa shi addinin musulunci addinin kisan kai ne, ana kashe mutane. To sun fi jin tsoron kuma Shi'a, domin suna iya burmawa da wasu, amma ba su iya burmawa da Shi'a ba.
Ko da suka yi ƙungiyoyin da suke ce mana 'yan ta'adda, sun iya yi ne ai da wasu, sun iya samar da waɗansu haka nan suna musu, amma sun kasa samu a cikin Shi'a, kuma suna jin tsoron na Shi'an shine daidai. Saboda haka ga ainihin yanzu duk planning da ake, ya za a yi ma abin. To kamar dai na tsammanin na kammala maganar nan tawa, gashi lokaci na ƙurewa insha Allah, da cewa ainihin ba ma muna tsammanin fasawa za su yi ba, sai dai kuskura-kurai kamar yadda su duk lokacin da suka yi abu sukan ce sun yi kuskure. To kullum kuskuren za ku dunga yi, domin ba za ku taɓa zacewa da sawaba tun da kun bar hanya. To kuma ‘yan uwa, kada shahada ya baka tsoro, yi hankoronsa ne, domin kuwa ko an daɗe a duniya za a mutu. To idan ya zama an mutun nan a tafarkin Allah ne, an yi ya zama an cika da mafi kyawun aiki. Kaga da ainihin mala'ikan mutuwa zai zo ya same ka kana sallah, ka yi sujada, ya ɗauki ranka kana sujada, za a ce ka wannan ya yi sa'a, yana sujada Allah ya ɗauki ransa. To kun ga kenan shi, ko kuma muƙaddara ya gama sallah kenan sai ya mutu, sai mu ce alhamdulillah ya fito masallaci kenan sai ya mutu, ya gama ya ainihin yayi ibada ɗinsa sai kuma ya rasu. To ina ga kuma ita kanta mutuwar ta zama ibada gare shi. Shi shahidi, wato wanda aka ɗauzo aka ɗauki ransa yana sujada, tambaya, sujadan ta kashe shi? A'a, ba sallah ta kashe shi ba, ya an kashe, an ɗauki ransa ne yana sallah, amma ba sallah ta kashe shi ba. Saboda haka yana sallah sai ya yi aiki mai kyau, sannan kuma mai ɗaukar rai ya ɗauki ransa. To shi ko wanda aka kashe shi, kashe shi ma aiki ne, kuma shi ne muhimmin aiki. Kuma sai ran da Allah ya ƙaddara za ka samu wannan rabon, za ka samu. Ba accident ba ne. Da accident ne da an yi zo mutuwa su bargada, ba ku ganin in suna da rigingimu na karin kawai sai ka ji an ce mutane da ya birjik sun mutu. Amma idan suka zo kai da nufin ainihin kisa fi sabilillah, sai ka ga an ɗibi kalila. Saboda haka ba za ku taɓa ba mu tsoro da cewa za ku kisan kai ba. Kuma ɗan uwa bai kamata ya ji tsoron kisan kai ba. Na san ya dakan ƙara magana da cewa wanda fa a yi shahada yana da haƙƙi a kanmu. Wannan ba sai na maimaita maganan ba, haƙoƙin shahidai. Alhamdulillah, daga jawabin Malam Abdulhamid Bello ya nuna mana ainihin an sami ci gaba sosai wajen kulawan yan uwa. Sai mu ce a ƙara ƙaimi. Daga cikin haƙoƙinsu akwai kula da iyalansu, musamman yara ƙanana da suka bai, wanda zai zama ainihin karatunsu ya zama ainihin suna iya kaiwa duk inda suke iya kaiwa. Sannan kuma da yin masu addu'a a duk lokacin da muka yi sallah, musamman a ƙunutun wutir, a tuna da shuhada, a ambaci wasu da suna, a jimrata kuma wasu gaba ɗaya, a ce da wane da wane da dukkanin shahidai ɗinmu, kuma a ƙarƙara addu'a ɗin da neman Allah ya ɗauki fansa. Ko da kuka ji muna wannan maganan, kar ku ce mun manta ne ko mun yafe ne. Ba mu manta ba, ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Kar ku ɗauka haka nan. Wannan duk lokacin da kuka yi kuskuren zuwa kuka kawo hari, kun sa shi zai zama ya rubutu da inkin da baya goguwa. Tun tana iwa ku ma wasu ya zama tarihin shi ya wuce, amma ban da namu. Da wanda suka yin da wanda aka yi ma zai zauna daram. Kamar yadda yanzu muke maganan cewa Harun da ake ce ma Ar-Rashid shi ya ba Sindi bin Shahak ko bin Shahik, Sindi bin Shahik guba a dabino ya ba Imam Kazim. Gashi nan ana karanta, ana faɗin shekara bayan shekaru. To haka nan duk lokacin da kuka yi, ko da ba mu ambaci sunan ku ba, mun san sunan kowane mutum, kuma tarihi zai sajjala kuma zai ambata. Kuma nan gaba kusan wani abu guda, in mutum yana da ɗa ko jika, wallahi thumma tallahi sai ya tsine masa albarka za a yi ƙasar nan da shi.
Sai ɗanka ya tsine maka, ya ce ba shi ba ka, yi maka bara'a kafin a tafi tare da shi. Dun ba za mu zauna da mutumin da yake tinƙaho da cewa shi ne wane ko jikan wane wanda shi ya kake mana kakanmu ko ubanmu ba. Ko kana ganin za mu zauna ka faɗa ka faɗa da wani yana tinƙaho shi jikan wane ne, alhali shi wannan shi ya kashe kakanka, shi kuma yana tinƙaho shi jikansa ne? Saboda haka kuna gina ma kanku mummunan ƙarshe a duniya kafin mummunan ƙarshe a lahira. Ya rage kuma naku. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam al-Bara'at labbaika.
Rayuwa da bashi Umar da ya fi shahadar zaman ba shakka.
Imam al-Bara'at labbaika.
Tafowa zuwa ga shahidanmu, ‘yan uwanmu, ‘yan wannan harka.
Imam al-Bara'at labbaika.
Har ma bayanan zagon ƙasa kan harka daki daki abin gane harka.
Imam al-Bara'at labbaika.
Nace zaki bangon dutse ture ka babu mai shi ba shakka.
Imam al-Bara'at labbaika.
Mun samu rayuwar awareness, mun gane zahirin wannan harka.
Imam al-Bara'at labbaika.
To ba abin da za mu faɗa a gare ka sai
Sai mu ce ala zambarka. Imam al-Bara'at labbaika.
Malam Ubangiji ya ban mu da kai malam nan da can kiyama.
Tsohon ɗan dandali za a ce koko to al'amarin ya ba da fa'ida ƙwarai. Za mu fara da gasar rubutu ne. Muna roƙon Malam Sayyid ya gabato ya ba su certificate, insha Allah. Malam Suleiman Adam Rayyan. Suleiman Adam Rayyan. Na certificate. Na Suleiman Adam ɗin ne zagayo tun can. Zagayo tun. Wanda ya zo na farko a waƙe a bana shi ne Sa'idu Saƙafa Kutusku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sai tamsiliya, gasar tamsiliya. Za ka yi saƙafa. To na tamsiliya shi ma sai ya shirya. Wannan karan ma Fa'alin Production su suka ci, suka zo na ɗaya a gasar tamsiliya. Fakalai Production ina yake? A wannan mai waƙen ne ake. To masha Allah, su wannan gwarzayen masu waƙen su ɗan saurara ma ƙananan masu waƙe nan gaba ko ɗan shekara 2. Duk lokacin da suka shigo sun zama na ɗaya. To wani shi ya ce uku in ji mai masu maki. Fakalai Production. Sai kyautar waɗanda shi yadda ta zo ta farko, shi da ta fi ba da gudunmawa a da kayayyakin masarufi. Wannan shiyar ita shiyar Ja'far Tayyar, wanda muna da ya Malam Abdulrahman yana zai karɓa a madadin su. Malam Abdulrahman Yola ya zo ya karɓa a madadin Ja'far Tayyar.
Labarin Gombe. Na yake? Duk zon ɗaya ne, da Bauchi da Gombe da Yola da Jalingo suna zon ɗaya, Ja'far Tsayar. To ƴan uwa a ba da taimakon ba da kayan masarufi sosai sosai. Sai a gwarzon mai infaki a bana, kamar yadda kuwa ji duk cikin masu infaki a nan gaba ɗaya, wanda ya zama gwarzo shine Alhaji Tajiru Adam daga Kashi, ya ba da rabin miliyan ne shi kaɗai. Malam Salihu Adam da wannan. Ana kuma la'akari da ayyukan mu'assasa da abin da wakilan mu'assasa ke yi a sashe daban-daban na zone. A bana mun fito da wakilin da ya yi fice, shi ne Malam Yusuf Ibrahim Gwarzo. Muna da wakilai kusan 1,000, ciki aka duba wanda ya fi ba da ƙoƙari a sashensa. Lalle Malam Yusuf ya yi ƙoƙari. Ana fatan ya zama ƙarfin gwiwa ga sauran wakilai, mutum ya yi fi sabilillahi ya kuma yi da gaske. Insha Allah za mu shiga kyautar infaki. An raba shi kashi biyu, akwai na shiya gaba ɗaya, akwai kuma da'irorin da suka yi fice. Da'irorin da suka yi fice a bana, wanda suka zo na uku su ne da'irar Jos, wanda muke kira Malam Adamu Tsoho ya zo karɓa a madadin su. Na ji ba a salati. Allah. Gashi ana fafatawa a garin su, an hana komai tafiya, amma duk da haka sun yi ƙoƙari ƙwarai da ƙara ƙaimi. Muna fatan kyautan farko ku zo ku karɓa zan ɗinku. Wanda suka da'irar ta zo ta biyu a ƙoƙari a bana ita ce da'irar Birnin Kebbi, da'irar Kebbi, wanda muke gayyatan Malam Umar Bello daga Birnin Kebbi zai karɓa madadin su. Wannan shi ne tambaya annabi salati.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Annabi salati in ji sallah. Masha Allah. To, wanda suka zo na ɗaya a ɓangaren da'irori a bana an fafata da su sosai gaske, amma dai muna fatan nan gaba su ƙara ƙaimi. Su ne Bauchi, Malam Ahmad Yusuf ya shi zai karɓi kofin a madadin su. A ɓangaren salati uku uku.
اللهم صل على
Muhammad wa Muhammad. Sai dimen uku wanda muke ganin abin da shiyoyi ke yi. To bana da an ɗan taɓuka, amma duk da haka ba a kai mustawan da ake buƙata. Har yanzu ba wanda ci wannan bus ɗin, da sun fita bus ba wanda ya kai level ɗin da za a ba da shi. To yadda suka zo uku a infaki bana, suna mana su wane ne? A yi su. To waɗanda suka zo na uku a bana su ne Sheikh Abbas Musawi, wanda muna kiran Malam Musawa ne CD ya zo ya amshi mota kira Abbas daga Femus insha Allah. Wancan mai jan motan ba a ce ya zo ba don Allah, ku zo a layi wanda wanda ya yi ribas ya koma. Mota ta farko ma ta yi ribas ta koma, ba a kira su ba. Ni ban ce su zo ba. Yanzu mutane wa za su san wane ne na ukun to, ya za su gani. To lallai shi kenan ne. Kai ku koma ku yi ribas maza wanki. Je ka biya motan ku insha Allah. Sai da ta zo ta biyu. A'a, sai sa nake kada su shigo da mota. Ba za a tantance wani ne na biyu ne ba.
Europe. To an fafata bana sosai a wata shiya ce ta gayyace ta shiya ta koya mata yadda ta yi ta ci na farko. Sai wani tsohon ɗan dambe ban san ce ɗan dambe. Amma aka ce kada ɗan dambe nan za a sharewa, to lallai ko ba a kada shi. Wanda suka zo na biyu a bana su ne shiyar Imam Hussein alaihi salam. Mun kira Malam Muhammad Mahmud Turi ya zo ya saura a madadin. A ƙara da salatin nan Allah masu ƙarfi. Yes, yanzu kowa ga mota ta biyu golf ce station wagon gangariya na ɗan ɗana ta na ji. To wanda suka zo na farko a bana masu tsohon dandan da ƙyar da Allah mun gare shi. A raka shi da salati. Masha Allah, masha Allah, a ƙara ƙoƙari a ba da goyon baya a ƙarfafe su. Aikin na yan uwa ne, ba za a zuba mutum da ido ba ne. Masha Allah, ga Malam Mahmud Turi zai tuƙa motar su da suka zo na biyu a bana gasar infaki za su fita da mota. Wanda suka zo na ɗaya ana tsammanin su wane ne? A ina ba su ba ne. To wannan waɗannan gagarumin ɗan gidan masu ƙoƙarin da zoron nan, to saboda ƙoƙarin su na wancan shekarar da shekarar da ta gabata, da wannan shekarar sake ci na uku. Shi ne shi Imam shi ne Hamza, Shahid Hamza. Malam Hamza.
Allah taimaki mai Katsina da
Wancan shekarar sun ci na biyu, wannan na uku, to kofin kwano kofin dindindin da shi.
Allah ƙara mana tsari. Hannun ka kaɗan riƙa
Ko wannan bas ne mai seat 10, gangaren bas. Muna fatan za su ce ne 25 ɗin, tunda ma mun ga ya fi ɗan ba da ƙoƙari. Sallu ala nabi karim da ƙarfi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, masha Allah, masha Allah, kofi for six a ajiye
Allah ƙara ma lafiya.
ya zama tarihi, Allah ta sa da alheri, ajiye wajen mota. To, insha Allah, ciyaman.
Insha Allah, saboda yanayin lokaci akwai abin da za mu je wanda aka mallaka akwai waɗanda za mu buƙato a Muhammad Yarima kada Muhammad haka.
Oke, ai ka san ai ba zuwa ba muna nan ana ba da kyaututtuka har
To insha Allah aka kala.
muna wajen ka ya kuma daga mun tashi zan zo kawai.
Insha Allah mun salati goma goma ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. To masu mota, kada wani ne ya tsaya gaban motan zai. Kila bai iya tukawan ba, ya saba da automatic. Ya zo ya danna giya ya je banke wani. Ka gani, ka gani ko? Ya ne zai tuka automatic ne wannan ko? Da jije na yi a hankali. Wannan manual ce. Manual ko in ka saba da automatic sai ka zama ɗaki. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم نروقك يا رب الله كرامشي شهيدانmu.
Amin.
Allah ka haɗa su da rayayyu wanda kake azurtawa cikin jerin shuhada, haɗa su da waɗanda suka yi wilaya gare su na shahidan a'imma da suka gabata. Allah maɗan sarki ka sa su a ceton manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Allah ka ji kansu, ka ji kan iyayensu da iyayen iyayensu. Allah man sarki ka kuma biɗi fansa na jinainansu da aka sheka. Allah man sarki ka alaika bil zalimi. Allah man suna roƙonka ya rabbi wanne masu nufan musulmi da musulunci da sharri Allah ka maida masu sharrin su a kawo kansu. Allah mai sarki, masu kulle-kullen muguwa mai abun abubuwa, Allah ka maida mummunan kullun su a kansu. Allah ka kiyaye musulmi da musulunci, ka rugurguza makiya addinin musulunci. Allah mai sarki, ka taimake mu, ka taimake mu, ka kasance tare da mu, ka ji tausayin mu, kar ka ƙyale mu a cikin mawuyacin halin da muke ciki. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت افئدتنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.